Ya ce farin ciki da murna ya tabbata ga Ibrahimu saboda watansa ya kama. Ya ne abin da yake nufi? Yana nufin watan masoyinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama haka halin soyayya yake, duk abin da yake da alaƙa da abin da kake ƙauna, kana ganin kayan masoyinka tamkar kayan ka na kanka. Saboda fana'i shi Ibrahimu a cikin Annabi Muhammad, duk abin da yake da alaƙa da Annabi Muhammad, Shehu ya tashi magana sai ya ce kayana, saboda mai alaƙar sa da ma'abucin kayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, ni ma ina ƙara maimaitawa da harshen mai gidan Musa Ibrahimu, ina ke juna mu murna da farin ciki da kamawar wannan wata mai albarka, watan da aka samar da shugaban masu albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ina faɗa, ina ƙara maimaitawa, mutum yana da masoya a cikin al'umma, amma ni ina ganin babban masoyi a wajena shine mutumin da zai shirya taron da aka shirya shi saboda Annabi Muhammad, sai ya kyauta da zato ce na tuna da wane yana son manzon Allah, saboda haka ga katin gayyata a kai ko kuma a buga mar waya a sanar da shi, tare da cewa wani Allah akwai wanda kila katangar su ɗaya ko anguwar su ɗaya, har a fara shirin taron har a ƙare ba zai ce mar ma ina da taron Annabi Muhammad, saboda bai gamsu da cewa shi mai irin wannan ɗabi'ar ya gamsu irin ɗabi'unsa, bai gamsu da irin ɗabi'un yana da shauƙi da soyayya ga manzon Allah. Amma duk nisa mutum zai tuna da kai ce a kaiwa ne katin gayyata. To duk wanda ya gayyace mu wajen maulidi, idan mun zo farko sai mu ce muna godiya kuma muna ƙara addu'a Allah ya ƙara soyayya cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda annabi mu abin girmamawa ne ga dukkanin wanda ya san ainihin mutunci, ya san alkhairi, to babu abin da zai girmama sai abin da Allah yake girmamawa. Iya haɗo mu a nan, abin da nake faɗa, muna tattaunawa da ƴan uwa kafin mu sauka a mota. Na ce ko da iya filin nan muka zo muka wuce ya ishe mu taron maulidi. Nake cewa duk wanda baya son maulidi ko ya haƙura ko baƙin ciki ya kashe shi. Saboda iya haɗuwar fuskokin nan, akwai mutumin da shi ba sai ya zo ya ji ba mai za a faɗa ba. Ya ishe shi farin ciki ya kewaya bayan taron nan ya ga jama'a a nan ana walwala, ana farin ciki, ana jin daɗi. Shi bai ƙi a ce gobe ma a sake, jibi a sake ba. Saboda shi farin cikinsa ya ga al'umma suna walwala da soyayya cikin janabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ko haɗo fuskokin mu a nan a cikin soyayya da girmamawa da kyautatawar zato a cikin janabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ishe mu abin farin ciki, abin girmamawa. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin motsi a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya, Allah yakan yabi Annabi Muhammad ne, yakan girmama shi irin yabon da dukkanin masu yabo da za su daina dukkan kowane aiki, su tare dukkanin al'amuransu na yau da kullum, sai za su ta yabo cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To lallai irin iya abin da Allah ya faɗa wa Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani, to ya ishi dukkanin masu yabo maimaitawa har rayuwa ta ƙare ba a faɗi komai a cikin Annabi Muhammad. Idan muka ɗauki kalma ɗaya cikin janabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce da shi wa innaka la ala khuluqin azim. Iya wannan kalmar da Allah ya faɗa wa manzon Allah ya ce tabbas akwai abin da malaman balaga suke cewa, wato ƙa'ida ta zance, suka raba ma'abota zance kala uku. Akwai wanda suke ce da shi sa'il mutaraddid, akwai halin zihin, akwai al-mumkin. Suka ce kowane akan yi magana da shi gwargwadon matsayinsa. Shi sa'il mutaraddid shi ne mutumin da idan kana zance da shi yana buƙatar ka sa wa maganar tauhidi ɗaya ko biyu. Sannan halin zihin, idan kana ba shi labari ko kana fira da shi, baya buƙatar tauhidi ko wani rantsuwa, baya buƙatar komai, abin da yake buƙata ka ba shi labari kawai. To a ƙa'idar malaman balaga, idan zance yana da matuƙar muhimmanci, wajen yaƙi da tsuwa har yanzu, idan zance yana da matuƙar muhimmanci, Daga mai faɗa zuwa ga mai sauraro. To ko da zancen baya buƙatar taukidi, ana sa taukidi cikin isar da zancen don mai sauraro ya gane girman abin da ake faɗa masa. Da Allah zai yabi girman ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya kawo nunun taukidi, ya ce inna, ya kawo lamul qasmi farko da ya ce wa, ya rantsu, sannan kuma ya ce inna, ya kawo harfin taukid, sannan kuma ya ƙara kawo lamul qasmi, ya ce innaka la ala khuluqin azim, don mu gane girman ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kyawun su da yadda suka zamto abin yabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da al'umma suke da sunan ibada, abin da ake nufi da ibada shine girmama Annabi, shine girmama Allah a zahirance. Mutum ya girmama Allah, ya bi Allah, ya yi wa Allah da dukkan abin da za ka yi wa Allah don ka burge shi, don ka sami yardar Allah, bai kai girmama Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da za ka yi wa Allah a cikin ibadar, idan babu girmamawa ga manzon Allah, kowane irin sha'ani ne, to ba ruwan Allah da wannan al'amarin, saboda shi muradin Ubangiji a cikin duk aikin da za ka yi, yana so ya ga menene matsayin Annabi Muhammad a cikin wannan aiki. Idan aka duba aka cewa dukkanin aiki ya cika da manzon Allah, kuma mutum ya samu karbuwa a wajen Ubangiji. Idan muka duba a nan kusa-kusa, a mai Akhdari yana cewa awwal ma yajibu ala al-mukallaf, awwal ma yajibu ala al-mukallaf, sai ya ce me? Tasihu imanihi, summa ma'rifatu ma yuftihu bihi farad ainihi, sai fa lissafa ka aka salati da sauransu. Farko abin da ya fara kawowa tasihul iman, farkon abin da ya fara wajaba akan mutumin da ya zamto mukallaf, albalighul aqil alladhi balaghat da'watul islamiyya, shine al-mukallaf. To farkon abin da ya fara zama wajibi a kansa shine tasihul iman, inganta imani. Ya ake inganta imani? Al-muhaqqiqun abinda suke nufi da ingantuwar imani shine kyautata alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin imanin da, dukkan tauhidin da, dukkan ibadar da a cikin da babu ganin girman manzon Allah, to imani bai inganta. Domin me? Idan ka kalli maratibud din al-talata, za ga cewa akwai al-islam, martabatul islam, aka kawo abubuwa guda biyar. Akwai martabatul iman, aka kawo abubuwa guda shida. Idan ka ɗauko martabatul islami, aka ce abubuwa guda biyar, a zahirance abu shida ne, amma a ma'anance, a zahirance abu guda shida ne, amma a faɗa kuma sai a ce abu guda biyar. A hakikaninsa abu ne guda biyar, amma a karanta sai a ce abubuwa guda shida. Farko za a ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Abu biyu aka kawo, amma kuma sai aka ce da shi abu ɗaya. An yi magana da irin ne yare na Alƙur'ani. Haka Alƙur'ani yake, idan yana sifanta Allah da manzon Allah, yakan kawo abu biyu, a ƙarshe sai ba da jawabin sa a ma'anar abu ɗaya. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kamar yadda a zahirance hannu ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zamto burbishin hannun sahabbai, sai Allah yake cewa yadullahi fawqa aydihim. Kuma Annabi suka yi mubaya a zahiri, Allah ta ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. To a wannan ka'ida, a wancan hadisin da yake karantar da mu arkanul islami, da yace an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sai aka ce abu ɗaya, tare da cewa a lafazi kuma lafazin abu biyu aka kawo. Saboda haka kaga musuluncin mutum bai inganta ba sai da shigar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama A cikin musuluncin ma'abocin karɓar kalmar shahada. Idan muka tafi martabatul iman, martabatul iman, nan ma za a ce a kai imani da Allah, kai imani da manzannin Allah baki ɗaya, da littattafansa, da ainihin wato da mala'iku, da imani da ranar alkiyama, imani da ƙaddara ta sharri ko ta alkhairi. To a nan sai ka yi imani da Allah, sai ka yi imani da manzannin Allah baki ɗaya. Su ko manzannin Allah baki ɗayansu ba don Annabi Muhammad ba, su ma da ba su zamto manzannin Allah ɗin ba. Sannan da suka zamto manzannin Allah, da girmansu da matsayinsu da ɗaukakarsu a wajen Allah, babu wanda ya sani sai da Annabi Muhammad ya faɗi girmansu. Sannan ba su tabbata annabawa manzanni ba sai da mai labarinsu da Annabi Muhammad ya bayar, irin abin da ya faru tun a alimul arwah. Allah ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Don mu gane girman abin, Allah sai wani tsawatarwa saboda mu mu fahimci girman abin. Sai ta faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Kaga ashe annabawa da girman su da matsayin su da dukkan ɗaukar da suke da ita sun samu ne alfarmar Annabi Muhammad. Tunda Allah ya aiko su da sharaɗin yadda da annabtar manzon Allah. Da a ce annabawa da girman su da matsayin su a bisa kaddarawa kamar yadda Alƙur'ani ya ba da labari, da ɗayan su zai nuna cewa akwai ja cikin alƙawarin da Allah ya ɗauka ya ɗora a kansu, da za a shafe shi daga cikin annabawan Allah a bisa kaddara. Kaga ashe yardar su da girmama wasu ga Annabi Muhammad sai ya zama sun zama annabawa, sun zama mursalai, sai ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne mafi alkhairi halittu baki ɗaya. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake bayyana da haka, yake cewa dukkanin annabawa masu girma ne, masu ɗaukaka ne, kuma shugabanni ne, abin koyi ne, amma walakin namal muktaru arfa'u mansiba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya fi su ainihin girman matsayi, shi ya fi su ƙarfi cikin jagoranci, shi ya fi su matsayi a cikin muƙami, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu da abin cewa sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya gama mana komai, domin ya ba mu abin da wayau ko dabara ba ta bayarwa. Da wayau ne yake ba da soyayyar manzon Allah, wala Allah waɗanda suke ganin su karanta wani karatu na wayau, da su za a gani sun wato kankare abin. Da wani ilimi ne yake bayarwa, da sai a ga masu ilimi wanda suka fi kowa ilimi su za su yi kare a cikin harka. Amma sai mutum ya gama iliminsa, in bai samu wannan albarka ba, sai kasa gano abin da wanda ba shi da ilimin sa ya gano. Mutum ya gama wayansa, idan Allah bai buɗa mar ba, sai kansa gane irin wannan alkhairi da farla da muke ciki na soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka duk wanda ya gan shi a wannan da'irar, babu abin da zai ce sai dai ya ce alhamdulillah. Nan ina ƙara a ainihin jan hankalin ‘yan uwana matasa cewa mu kula da imaninmu. Kamar yadda na faɗa a farko, Allah ya ce, wato mai Akhdari ya kawo magana cewa wato awwal ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Sai nake cewa babban abin da ake kira da inganta imani shine kulawa da sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu babu abin da yake da hatsari a rayuwa irin kafa ta social media. A shafuka na social media suna da alkhairi mai tarin yawa, kuma suna da sharri wanda yake mai tarin yawa shi ma. Babban sharrin da yake social media gaba ɗaya mafi girmansa, wallahi ba wasu abubuwa na baɗala ba ne. Dan su abubuwan baɗala suna da magani, shi ne maganin su duk gidan da ake ba za ka shiga gidan ba, ka yi maganin abu. To mutanen da suke yaƙa, wato wanda suke da ghazwul fikri, wanda suke yaƙar tunani da falsafa, suna nan a social media. Suna yaƙar tunanin matasa.
Kamar yadda wani yaro mutumin kirki, na san shi, masoyin Allah, masoyin manzon Allah, har maulidi yana yi a ƙofar gidansu. Kawai sai na ga yayi wani rubutu a shafinsa. Sai na fara tunanin ko an yi hacking account ɗinsa ne an canja shi. Sai na neme shi a waya, na ce, "Kai ne?" Ya ce, "Eh, lallai shi ne, ai ya canza aƙida." Kaga ba komai ya kawo ba irin ghazwul fikri, a kawo wani abu wanda na hankali, ba aya ba hadisi, a tunani sai a canja ba lissafi, a ce in kai kaza kaza kaza, ya za a yi kaza ya ba. Dama kuma shi abu sha'anin Annabi Muhammad ya fi ƙarfin a auna shi da hankali. Kamar yadda na taɓa ba wani amsa tambayarsa, ya ce min wai ya ji fadar da ya yi manzon Allah da wata kalma, ya ce da Annabi wai na gaban hankali. To ya kuma abin yake an ce na gaban hankali? Shi bai gane ba na gaban hankali ba. Sai na ce, to bara in fassara mana na gaban hankali. Na ce, ka yadda manzon Allah ya yi Isra'i? Ya ce ya yarda. Na ce, ka yadda manzon Allah ya yi Mi'raji? Ya ce ya yarda. Na ce, ka yadda ya dawo ya ba da labari? Ya ce ya yarda. Na ce, mutane nau'i nawa ya ba wa labari? Ya ce ya ba wa muminai, ya ba wa kafirai. Sai na ce, da muminai da kafirai suka ji labarin Isra'i da Mi'raji na manzon Allah, ya suka ce? Sai suka ce da shi ba su yarda ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai na ce, da suka ɗauka suka faɗa wa Sayyidina Abubakar, tun kafin shi Abubakar ɗin ya ji daga bakin Annabi Muhammad, shi kuma me ya ce? Sai ya ce shi ya yi imani. Sai na ce, to ka gane bambancin su? Ya ce bai gane ba. Na ce, na farkon da hankali suka auna, shi kuma Abubakar da imani ya auna. Saboda haka in za ka auna Annabi Muhammad da hankalinka, to ai shi na gaban hankali ne. Duk sha'anin manzon Allah gaba ɗaya sha'ani ne na imani. To wallahi ba sha'anin manzon Allah ba, sha'anin masoya manzon Allah ba. Yanzu ɗan yaran da suka hau wannan mimbarin suka fece a cikin Alkur'ani, sai wani yake cewa lokacin muna shekarun waɗannan yaran ba mu gama addu'an baki ba, amma ga shi yanzu sun shiga cikin Alkur'ani. Ɗaya yaron da ya bani mamaki, da ya ga duhu sai ya ce sadaka Allahu azim. Har ya san an gaba gaba ba baya ana cewa sadaka Allahu azim. Yanzu ka ga ashe waɗannan yaran suna da wayo irin wannan. To kaga ko sha'anin su da za a ɗauko wanda dattijo wanda ya rayu shekara 30 baya ya koma ga Allah, a ce akwai yara 'yan ƙasa da shekara 5, 6 suna haddace Alƙur'ani, da hankali in ya auna zai ce ba zai yi ba. Da mutum sai ya shekara 40 ma zai fara saran kauri ko, amma sai ga shi 'yan ƙasa da shekara 5 suna haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. To kaga ashe sha'ani ne na imani, sha'anin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke. Ai na kusa sauka ba. To ga abu na kusa da na ƙarshe shi ne kamar yadda a duk inda muka tafi munasaba irin wannan, shi ne cikar imaninmu a mu taimaki ƴan uwanmu da addu'o'i, shi ne cikar imani. Shi ne a duk lokacin da ka ga ɗan uwanka musulmi a cikin hali na farin ciki, ka taya shi farin ciki. A duk lokacin da ka ga ɗan uwanka mumini a cikin hali na damuwa, ka taya shi damuwa, ka ba shi gudunmuwa ta irin halin da za ka iya. In gudunmuwar kuɗi ce, ka taimake shi. In gudunmuwa ce ta shawara, ka ba shi. In gudunmuwa ta ainihin addu'a ce, sai ke ban addu'a. Babu abin da za mu iya taimakawa mutanen Falastinu da shi sai dai addu'a. Kuma mu tabbatar irin haɗuwar mu a nan haɗuwa ce a wani waje wanda yake da mustajaba, wanda yake ana karɓar addu'a. Duk inda muka je mu yi addu'a, Allah ya karya Isra'ila, ya ɗaukaka dukkanin musulmin duniya a duk inda muke. Wannan ita ce sunnar Maulana Shehu Ibrahimu. Irin wannan addu'ar ita ya yi masu a shekarar 1967 ɗin nan, lokacin da suke cutar da Falastinu fiye da lokaci. Sai muga Shehu Ibrahim ya je ziyara Falastinu a wannan masallaci na Baitul Maqdis. A cikin abokan tafiyar tasa akwai Sheikh Barhama Job, akwai a nan Najeriya akwai Shehu Tijjani bin Usman da sauran wasu manyan shehunai wanda suka raka Shehu a daidai Baitul Maqdis. Shehu ya tsaya yana masu addu'a, yana cewa: "Rasulu shu'ubin yantamuna bi Ahmadin bi hubbin wa ikhlasin wa sidqi wila'i. Haddahum a'da al-hanifati jahratan idha qala shakwa sabaha masa'i. سألت إلهي أن يذل بسرعة إصابات إسرائيل أهل غبائي وأهل إصابات إسرائيل أهل غبائي، وطهر لنا القدس الشريفة وأهلكت إبانا وديانا رقاب إمائي. لقد حاربوا عيسى Wa Yahya wa Ahmadan. Sai ke cewa wa habli yahud al-quds kull bala'i. Haka shi Ibrahim wasu adda fa habli yahud al-quds kull bala'i. Shehu ya ce Allah kai kyautar dukkanin bala'i ka saukar da shi ga Yahudawan, wato Banu Isra'il wanda suke ƙasar Isra'ila, Allah karya su. Yake cewa wa harrik lana sinan bi Musa wa Ahmadan wa Isa, bi Musa wa Ahmadan wa Isa wa Ibrahim ali ala'i. Sai ya tsine wa shugaban Amerika na wancan zamanin, sai ce wa tahfizu Jansonan bi jahi Muhammadin wa sirr alladhi arja bi ghari Hira'i. A yau kuma sai mu ce wa tahfizu Joe Biden bi jahi Muhammadin wa sirr alladhi arja bi ghari Hira'i. Sai shugaban ƙasar wancan zamanin shine mene Johnny B. Johnson na wancan shekarar na Amerika, da shi ne yake bawa Isra'ila taimako don cutar Falasɗinu. Na yau kuma sunansa Joe Biden. Sai mu riga addu'a da tarbunan mu na Shehu Ibrahim masu albarka, muna wa takfid Johnson, wa takfid Joe Biden. Kana ce Johnson, shi an gama da shi, Shehu ya tsine bari yau kuma almajiran Shehu sai mu tsine wa Joe Biden gaba ɗaya. Wa takfid Joe Biden bi jahi Muhammadin wa sirr alladhi qad jaa bi ghari Hira'i, wa tawassuli da Annabi Muhammad da Qur'ani, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Sai mu tawassuli da wannan haske, sai mu tawassuli da wannan littafi, sai mu tsine musu, mu nema wa ƴan uwanmu nasara, wato su ne mutanen wato Gaza, wato mutanen Falastinu. Allah ya 'yanta su, Allah ya 'yanta su, Allah ya ruguza Isra'ila, Allah ya rusa ra'a sha'anin su, Allah ya kaskantar da su, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya maimaita mana.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh.